To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsakuro masu kallon dambe. To a wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da Autan na Aisha, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda jiya aka fafata dambansa da shi da ɗan Yalan Tula, wanda Allah ya ba ɗan Yalan Tula nasara ya sauke Autan na Aisha daga kan layi. Wato Autan na Aisha dai ɗan dambe ne wanda akalla ya kai kusan wata 7 bai faɗi ba a wannan gidan dambe na Maraban Nyanya. To jiya ɗan Yalan Tula ya karya masa kadari, inda ɗan Yalan Tula ya sauke shi daga kan layin da yake na ƙin faɗuwa. Autan na Aisha, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka ka da hali.
Autan na Aisha, ya dambe?
Dambe alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To Autan na Aisha, ka yi dambe jiya kuma akalla ka kai wata kusan 7 zuwa 6, ko mu ce 6 zuwa 7 baka faɗi ba a wannan gida.
Zuwa 8 ne.
Zuwa 8 ko? To ga ɗan Yalan Tula, kun fafata dambe da shi, ɗan Yalan Tula ya sauke ka daga kan layi, inda ɗan Yalan Tula ya fafata dambe da kai na naira 100,000, kuma ɗan Yalan Tula ya karya maka wannan kadari na ƙin faɗuwa wajen watanni. Kaga da a ce gashi za a maka ajo ranar Ladi mai zuwa, yayin da a ce ɗan Yalan Tula bai buge ka ba, da shi kenan ka tafi da rekod ɗinka. Haka ne?
Ai ko yanzu na tafi, ko yanzu an kai ajo zan
A da ina rekod fa bayan ɗan Yalan Tula ya sauke maka wannan kadarin.
Allah Shi haɗuwa ɗan dambe ai tankan ado ne, tankan ɗan ƙwallo ne.
To bara mu fara, bara mu shiga ka'in da na'in wajen wannan tattauna. Autan na Aisha, ya dambanta kaya jiya?
Dambe wallahi lahiya lau ta kaya. Ba wani matsala tunda ai dambe an tayi lafiya lau.
Me ya faru ne?
Ba abin da ya faru gare ni wallahi.
Eh?
Ba wani rauni, ba wani jimuwa. Kawai abin da nake nika baki
Wasu suna cewa wai kamar hannunka ne ya tashi. An ga kwata-kwata baka doka.
Kawai to wanta ɗaya ne.
Eh?
Ka san duk dubaran kai lokacin haɗuwan kai dole ka haɗu.
Ɗan Autan na Aisha, tun lokacin da muka fira da kai a can, na ga jikinka ya sanya. Wai da mun ka ji alamar zaka faɗi ne?
A'a, ba haka nan ne ba.
To menene ya faru?
Ai ni ban taɓa tunanin in taka dambe in yi tunanin wai ko in haɗe ko kaza da kaza. Kawai na batta guda ko ɗan wani ɗan uwana ya haɗe ko in haɗe cikin ta ne.
An ce dan wai dan banka ko ba kai kake dambe ba, masu gidajen ka ne suke riƙe maka layar. To jiya an ga da ba su zo ba, sai yasa sai al'amarin ya daburce maka. Gaskiya ne?
Wallahi ba haka nan ne ba. Kawai dai ita dambe duk lokacin da Allah ka haɗu ka ko masu gidajen ka nan ko ba su nan, Allah ya ce ka haɗu a wannan ranar sai ka haɗu. Dole ne sai ka haɗu. Wallahi sai ka haɗu. In Allah bai kama haɗuwa duk wanda aka iya shan wahala sai dai a sha wahala. Wallahi ba za ka faɗi ba.
Ɗan Yalo, lokacin da aka shigo filin fafata wannan, lokacin da aka ce an ɗaura muku zare, an alƙalin wasa ya ɗaga hannayen ku, daman wai ka ji jikinka ba ƙarfi ne, ka ji alamar cewa yau ba nasara, ko kuma dai daman kai kana ganin cewa lallai kai za ka yi nasara?
Ni wallahi ba abin na ji da jikina. Wallahi ba abin na ji jikina. Kawai dai faɗuwa ta taho, kawai in dangana. Ni ma na buge. Mai bugewa ne an ka bugewa. Don da na ina bugewa an buge ni, wani irin baƙin ciki zan ji yanzu da dambe. Wani irin baƙin ciki.
Jamawa da kuma Kudawa suna cewa wai ai damun damban kan nan rashin tsayawa ne, wai in har da ka tsaya ko da ma baka yi haka ba damun da tuni ka faɗi. Sun ce tsayawa ne ba ka yi.
To na jiya. Duk damben da nake ana buguna ina bugu, kenan ni ɗaya ne ka bugu ba a buguna.
Eh, a sun ce ba ka tsayawa. Wai damun da kana tsayawa ma da tuntuni ka faɗi.
A saboda me?
Haka suka ce, Jamawa da Kudawa haka suka ce.
To.
Ba ni na faɗa ba ai.
Ƙasa su samfota ba abin da ba su faɗi. Wannan ya kawo na ya ce ku ce, wannan ya kawo na ya ce ku ce, ba wanda bai iya kawo magana. Ya gani.
Eh, Autan na Aisha, ranar da muka yi fira da kai, ka yi mana alƙawari, ka yi wa Gurmaɗa alƙawari, ka yi wa Alhaji Sani Mai Royal alƙawari cewa za ka tsaye da ƙafa, ba za ka tsallaka buhu ko sau ɗaya ba. Sai ga shi an ga ka tsallaka buhu.
Akwai wani gudu ma da kai yan kallo suke cewa kai wanda wai tun da ka fara baka taɓa yin irinsa ba, wanda ka juya ka juya ka fita da gudu. Wai abin da su yan kallo suke cewa, wani alƙawarin da kai cewa ba za ka tsallaka buhu ba, jiya za a yi ta ta ƙare, ko ka faɗi ko ya faɗi a cikin fili, ba inda za a ci. Wai sun ga ka tsallaka buhu har sau wajen huɗu.
Ni duk lokacin da taka dambe, wallahi guda nake bata. Wallahi duk lokacin da na taka dambe, wallahi guda nake bata. To alan shi dan dambe in bai daga icce ne zai tsayi wuri guda kawai a buge shi.
A'a, to ai abin da suke faɗa cewa ai yan dambe da yawa an wai ba a ganin wanda yake zuwa ya ta tsallaka buhu sai ana raka shi na tsallaka buhu.
Ba dan damben da bai tsallaka duk gidan damben ba dan damben da bai tsallaka buhu.
Yanzu bara mu da maganar mu ta ba ta tsallaka buhu. Alƙawarin da kawai yan kallo cewa ba za ka tsallaka buhu ba a jiya sai da ayi ta ƙare, wai me ya faru? Amma ka san ka tsallaka ko baka san ka tsallaka ba?
Ni jiya ban tsallaka buhu ba.
Kwata kwata ba tsallaka buhu ba?
Ban tsallaka buhu ba.
Ko sau ɗaya?
Shin wai ɗan damben da a gidan damben ga akwai wanda bai tsallaka? Babu ɗan damben da bai tsallaka buhu wallahi.
Ai yanzu ni da kai nake A da wutar na Aisha, ni da kai nake fira, ba da wani ɗan dambe ba.
Babu shi.
Shi waɗan dambe, wani ɗan dambe in ya zo shi ma tasa firan daban. Alƙawarin da kawai 'yan kallon nan cewa ba za ka tsallaka buhu ba, shi ne muke magana akai. Kuma wasu 'yan kallon sun ce sun ga ka tsallaka buhu har sau huɗu. Ko jiya kwata kwata baka tsallaka buhu ba? Baka tsallaka buhu ba?
Na tsallaka buhu amma ban kai su wanda ya ce na kai su huɗu kawai DBB in yana da ido ya diba.
To wai to menene ya faru ka tsallaka buhu?
A ni ba abin da ya faru gare ni. Ni wallahi jiya ban ga wani matsalan dambe ta ba. Kawai kaddara ta to na faɗi a ɗauki dangana.
Wai wasu suna cewa ma damban faɗuwa ga da kai ɗin nan, wai garin gudu ne ka je ka faɗi, haka ne?
Ai ka san su mutane.
A garin gudu ne ko ba garin gudu ba ne?
Ka saurara in gane ci, ka san su mutane da suke. Duk wanda ka iya dambe duniya a ce kowa ka bubbuge. To ranar da an ka buge ka kai ba kai ne ba. An rabu da kai. Duk ran da an ka buge ka a ce duka kowa duniya ka buge. To duk ran da an ka buge ka, ko a ce ai shaye-shaye halaka ka, sai ai ko a ce ai ko mata sun ka halaka ka, ko a ce ai zuciyanka ne, rashin hankulinka ne yasa an ka buge ka. To kaga ba ka iya mutane kawai dai ka batta guda. In faɗuwa faɗuwa, in dambe in dambe. Amma in ka ce ka biyo maganar sapota waɗanda kana maganganu, ai wannan wurin gudu ya saka waɗi, wannan shaye-shaye ya saka waɗi, wannan ai abin zuciyanka saka waɗi, ai rashin hankulin ka ya saka waɗi. Duk abin da ka kai duniya wallahi duk buge-bugen nan kai, in Allah bai kawo haɗa ba zan faɗi ba.
Autan na Aisha, kai wannan damban duk ɗan kallo shi ba shi ya fi damban nan ba, kai ne kai wannan damban a fili. Duk wani labari ɗan damba zai ɗan kallo zai ba da bayan ka ne. Yanzu gashi muna tare da kai kuma duniya tana jin ka. Wannan batun da ɗan kallo da suke cewa a'a faɗuwar da kai garin gudu ne ka faɗi, shi ne nake so ka tabbatar da ɗan kallo, a'a garin gudu ne ko ba garin gudu ba ne?
Eh, damben da mun kai jiya na ɗaya lantula. Dambe ce wacce lokacin da mun kai caki ɗaya ta ba 'yan kallo sha. Mun ka zo na biyu. Muna zuwa nan sai na taho, ko da ya taho, ko da ya taho na taho, sai mun ka haɗu. Mun ka to mun ka ko mun ka haɗu, sai na to in ja baya, sai ƙafa na dirji da bu na faɗi.
Wai mutane suna cewa wai kai ma yawancin kisan ka akan buhu ne. Kai ma waje abin da ya faru da kai kenan, haka ne?
Kamar ya akan buhu?
Wai duk kisan da ka rabi akan buhu ka buge shi.
Duk wanda na buge babu wanda ba na shi ne buge shi. Duk wanda na buge na shi na buge shi. Duk wanda na buge wallahi hannunsa na buge shi. Ba wani kace saman buhu saman wani abu. Wallahi duk wanda na buge na shi ne na sa na buge shi.
Wata na Aisha, mu sake dawowa dai kan alƙawarin da kawai 'yan kallo na wannan gudun da ba za ka yi ba, suka ce musu kai za ka tsaya ka yi ta ta ƙare a cikin filin nan. To wai menene ya faru ka tsallaka buhu, ka tsallaka buhun nan ne?
To na ce a yi ta a ƙare.
Su abin da 'yan kallo suke cewa, suke ta mana comment cewa a tambaye ka, ka fa yi alƙawari ka ce fa za a yi ta ta ƙare a cikin fili, amma an ka tsallake buhu har sau ko sau uku zuwa huɗu.
Na ce in ɗan yalo a wannan ran sai wani mai ya faɗi. Ko ni ko ɗan yalo sai wani mai faɗi da an nema mara. Kaga Allah ya sa ɗan yalo bai faɗi wani na faɗi. To kaga kowa ya hankuri, lokaci ne.
Autan na Aisha.
Kuma har yanzu ban bar lokaci ba, ina nan wallahi saman karana har yanzu ina nan.
Wasu suna cewa wai tun da ka faɗi kadarin ka ya kare, gaskiya ne?
A'a. Kadari na kan gaskiya bai kare ba. Har yanzu ina nan.
Yanzu gobe in aka ce an ƙara sa maka, ko in ce wani satin, dan fa an ce tintin tun a firan da muka da kai, an ce wai mutane sun ga kana jin tsoron ɗan yalo. Dan haka ma kake ta cewa kai dan ban nan dai kai ba son sa kake ba, dole ce ta sa aka yi dan da ka mutane suna cewa ma ka ce ka yi dan nan dan dai kawai ka ga na kuɗi ne bayan da zaka yi, kuma ka riga ka ga a duniya cewa zaka yi damban nan. Ka ta cewa wai yanzu idan wani satin aka ƙara haɗa ka ɗan yalo, zaka yi?
Zan yi mana. A lokacin da mai kuɗi ta haɗu ɗan yalo, zan yi dambe shi mana.
To in ba in na kasuwa ne ba?
A zan ma iya yi, amma na haɗa son dambe ta haɗo mu da ɗan yalo na kuɗi. Za a zaka da shi kowa zai samu arziki.
Yanzu a yau sai ɗan yalo ya zo ya kama ka dambe damban kasuwa, zaka ba shi dambe?
Zan iya ba shi dambe mana. Me zan hana in ba shi dambe? Wasa ce. Zan iya ba shi dambe.
Ta wata na Aisha, ka kai wata 7 a gidan nan. Bara mu zo ga batun ajanka. An ce me yi nan an masa ba abin damuwa ba ne.
Gaskiya.
Gurma da ku sani, watan na Aisha duk inda ake biyan buƙata ya biya muku buƙata.
Sosai.
Kuma faɗuwa ado ce ga ɗan dambe. Kuma duk inda ake son ɗan dambe ya faranta wa gurma da rai, autan na Aisha ya faranta muku rai. To dan autan na Aisha ya faɗi jiya, bai kamata ku gurma da kuma ku ji zafin wannan faɗuwa ba. Shi da yake bugiya kuna jin daɗi, mai isa kuma yanzu dan ya an buge shi ranku zai ɓaci. Dan haka autan na Aisha yana buƙatan, dan har yanzu ban ji wani wanda ya ce min ga naira kaza, ga dubu kaza a aika autan na Aisha ba. Gurmaɗa ƙalubale gare ku. Gurmaɗa ƙalubale gare ku. Autan na Aisha ya faranta muku rai duk inda ake farantawa supporters rai a wannan gidan dambe. Don haka dan yanzu autan na Aisha ya faɗi, bai kamata ku riƙe hannayenku, ya kamata ku ƙara masa ƙarfin gwiwa, ku ƙara masa ƙwarin gwiwa, ku ƙara masa mora na inda zai ci gaba da faranta muku rai a yanda yake dambe. Ya kamata ku fara aiko da sako a bashi. Wannan ga autan na Aisha, ko ba haka ba ne?
Haka take.
Duk inda ake farantawa.
Duk wanda aka ma aihuwa ana mai mutuwa.
Ana mai mutuwa.
Ai ba da Allah kake so ba. Duk wanda Allah halitta yana so ne.
Don haka gurmaɗa ba mu fara jin sako a ba watan na Aisha ba. Ya kamata duk inda ake turo da sako kuma ku yi ƙoƙari, kuma ga ɗan yalo nan yanzu an turo masa sako kuma za a bashi. Dan haka kuma ku faranta wa autan na Aisha ne. Kuma autan na Aisha yana da ajo ranar Ladi mai zuwa, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2023 a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke wannan Maraban Nyanya za a wa autan na Aisha ajo. To don haka masu kallo, masoya autan na Aisha, ku ba da gudunmawa domin tallafa autan na Aisha ya ji ƙwarin gwiwa, ya ji ƙarfi, ya kuma ci gaba da faranta muku rai. Musamman gurmaɗa da ku jama'a ɗin da kuma ku kudawan dambe duka, ba shi inda autan na Aisha ba shi da masoya. Don haka Alhaji Sani Mai Royal, Alhaji Sani Mai Royal, ina tare da kai, na san kai masoyi ne. Autan na Aisha dai na san ranka ya ɗan ɓaci jiya, amma dan ci bakin, zan ci albasa, wato zan ari bakin autan na Aisha in baka haƙuri. Ita faɗuwa ado ce ga ɗan dambe. Dan haka autan Alhaji Sani Mai Royal, ka yi haƙuri, zuwanta ne. Duk da cewa dai ka ce kai abin da ke ɓata maka rai tsallaka buhun nan, gwamma ya tsaya a yi ta ta ƙare a cikin fili, amma dai zuwanta ne. Dan haka Alhaji Sani Mai Royal, kakkai fushi, abin da ka saba aiko a autan na Aisha kakka gajiya. Autan na Aisha, wani saƙo zaka nuna, zaka miƙawa gurma ɗanku gaba ɗaya?
Ina iyayen gidana maza da mata. Abin da ya faru jiya na siya haƙuri, kuma mai wucewa ne. Kuma duk ɗan damben da bai faɗuwa Allah baya suna. Duk ɗan damben da bai faɗuwa wallahi bai suna. Kuma bai jin baƙin cikin gari ya waye. To ai tunda yanzu ba akwai wanda nika jin baƙin kaza da kaza. Amma in an ka buge kana jin haushin wani fa. Ni fa wani ko ba da shi ba ko wanne fa sai na buge shi ko daren yau fa. Wallahi gari ya waye. Kana jin haushin wannan abu zaka tashi da haushi. Ni sai na kwalwa na. Ko da yaya ko da ko ana ha maza ha mata. Amma kana bugewa duk safe, kana bugewa kusan wata 9, duk sati sai an tayar da farin ciki. Ɗan satin ga guda wani abu ya to ɗan lokuta kuma na faɗi. Ai ba wani baƙin ciki za a yi ba. Kawai a tayar da addu'a, Allah ya ba kowa sa'a.
Gaskiya ne.
Allah ya ba rabo sa'a.
A watan na sha wannan ba za ka gayyaci masoya ajanka ba?
Eh, ina gaida masoya na maza da mata. Har cikin sapotan jama haskuda ina gayyatan kowa a wannan ranar Lahadi za a yi ajo na.
Wato ranar Ladi wanda ya daidai 17 ga watan 12 shekara ta 2023 ne za a yi wa Autan na Aisha ajo a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya. Kuma ranar akwai damben Ramadan Garba Ramadan, yaro mai lokaci daga ɓangaren Jamus, da Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne shi ma na ₦100,000. Don haka ma'abota kallon dambe, kar ku bari a baku labari a wannan rana ta Ladi, kar ku bari kallo ya barku. Don haka muna gayyatar ku. Autan na Aisha dai masoyinku ne, kuma na san ba za ku bari a baku labari ba. Don haka ma'abota kallon damben gargajiya, muna gayyatar ku, za mu ce sai kun zo ranar Ladi. Assalamu alaikum.